Sunana Alhaji Dahiru Umar Loko, Moyin Loko, sannan kuma shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa a jam'iyyar APC, kuma shugaban ciyaman na ciyamomi na jihar Nasarawa a jam'iyyar APC.
Kai ne shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Nasarawa a kuma jihar Nasarawa. Kai ne shugaban shugabannin jam'iyyar APC na jihar Nasarawa idan aka batun ƙananan hukumomi. Mu yi magana game jam'iyyar ku ta APC. Kwanakin baya an ga gwamnonin jihohi da sauran mambobin wasu jam'iyyu suna barar jam'iyyunsu zuwa jam'iyyar APC. Jim kaɗan haka sai aka gani a wasu jigajigan jam'iyyun APC da PDP da sauran jam'iyyu suna koma wata jam'iyya ta ADC. A matsayinka na tsohon ɗan siyasa kuma shugaban jam'iyya, ya kake kallon ƙalubalen da jam'iyyarku za ta fuskanci a zaɓukan gama gari na 2027, ganin cewa akwai manyan jam'iyyu za ku tunkara?
To, alhamdulillah, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Usman, kamar yadda kai wannan tambaya, tambaya ce mai mahimmanci kuma tambaya ce wadda take buƙatan amsa ga dukkan ɗan siyasa da ya san abin da yake a siyasance. Well, jam'iyyar APC, alhamdulillah, ta yi rawan gani kuma tana kan rawan gani, musamman a wannan jiha tamu ta Nasarawa, wadda duk abin da ya kamace ta da kuma duk abin da ya zamana a yi mata na kamfen a wannan jiha, alhamdulillahi, mai girma gwamna Injiniya AA Sule ya riga ya yi mata. Sai dai mu bibiyi abin da ya yi kawai, kamar shuki ne a gona. Mai gona ya gyara gona, ruwa ya sauka, ya yi huɗa ne ko me ake cewa, ya yi shuki, tsiro ya fito, yabanya mai kyau, sannan ya ɗauko taki ya sa a ciki. To idan muka zo mu kawai sai dai mu bi da ɗan cire ciyawa.
Kana ga ba za ku fuskanci matsaloli ba Ina jin ka.
Ka saurare ni. So mai girma gwamna ya yi duk waɗannan abubuwa. Shi siyasa, komai ƙanƙantan ɗan adawa idan ya fuskance ka, akwai inda zai maka challenge. Amma mu ina tabbatar maka babu wani challenge a gabanmu a yanzu haka, tun daga harka na federal level zuwa state level, wadda ƙumba zai tsaga fatan mu jini ya fita, da ikon Allah.
Haka.
Dalili kuwa, kamar yadda na gaya maka, waɗannan shugabanni sun yi abin da ya kamata su yi wa al'umma, musamman mai girma gwamnan jihar Nasarawa. Idan ka duba abin da ya shafi ƙananan hukumomi da muke da su guda 13, da yankin rayawa da muke da su wajen guda 10, babu inda hannun gwamna bai kai ba. Kama daga ayyuka na rayawa, kama da taimakawa na abin da ya shafi harkokin al'umma na talauci, kama da baiwa mutane muƙamai waɗanda suke karɓan albashi masu tsoka, kuma sannan suna taimaka ma al'umma irin wannan yanki. Saboda haka da mun tafi duk inda za mu je kamfen, already ya riga ya dasa, kamar da na gaya maka, gona ce ta yi yabanya, ta yi haske, ta yi komai, taki ya kama ta, ta yi daidai. Sai dai mu gaya wa al'umman wannan ƙaramar hukuman ko yankin rayawa, mun zo ne mu gaya muku wannan jam'iyya ta APC a yau, mai girma gwamna Injiniya AA Sule ya yi muku kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Don dalilin abubuwan da ya yi nan muna so ku sake zaɓar jam'iyya. Mutane ba dabbobi ba ne, mutane suna da hankali, kuma mutane sun waye, suna duba me suka amfana da shi. Abin da suka amfana da shin nan sun ganta zahiri a ƙasa. Mai girma gwamna duk abin da ya kamata yi na samar da zama lafiya a wannan jiha ya yi. Duk abin da ya kamata yi na haɗa kan al'umma waɗanda aka samu ɓaraka a lokacin da ya karɓi gwamnati, akwai rigingimu na ɓangaranci, rigingimu na rashin zama lafiya a tsakanin jam'iyyar, ya yi amfani da damansa da hikiman da Allah ya bashi ya jawo hankulan mutane, ya haɗa kansu waje guda cif, wadda a yanzu haka Kanmu mu 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Nasarawa a haɗe muke cif. Sannan kuma ga ayyuka a ƙasa, ga kuma 'ya'yan yankin duk an ɗauke su an sanya su cikin gwamnati. Me kake tunanin wani zai zo ya yaudari mutane? Yaudara ne kawai.
Malam Ɗahiru Loko, kai ne shugaban jam'iyyar APC kuma shugaban shugabannin jam'iyyar APC a ƙananan hukumomin 13 da ke nan jihar Nasarawa. Wataƙila za a iya cewa eh, jam'iyyar APC za ta iya nasara a jihar Nasarawa, kuma wani zai iya cewa za ta samu babban ƙalubale idan aka yi batun ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu wataƙila ba zai iya zarce ba, ganin cewa har yanzu idan ba a ƙorafi da AA Sule, ana ƙorafi da gwamnatin tarayya. Kai ɗan jam'iyya ne, ya kake kallon haka?
Eh to, ka san al'amarin siyasa, mutane sukan manta ne. Duk lokacin da zaɓuɓɓuka suka gabato, irin waɗannan hadarin da bai ruwa yana faruwa. Za ka ga hadari ne ya haɗu ya yi baƙi ƙirin, a ƙarshe baka mai da hankali bai zo da iska ya muku ɓarna ya wuce ba ruwa. Amma ni ina tabbatar maka da cewa jam'iyyar APC, cikin yarda na Allah da hukuncin Allah, tana tare da Ubangiji. Domin abubuwa da ya kamaci al'umman ƙasa da na jiha daidai gwargwado. Na gaya maka muna da abin da za mu je mu gaya wa mutane, mu ce don abu kaza ku zaɓi jam'iyya. Duk wanda ka gan shi yau ya zo yana yaƙar jam'iyyar APC, to jam'iyyar APC tana da question mark a kansa. An yi gwamnatin da shi, an yi tafiya tare da shi, ka tambaye shi a lokacin da yake cikin wannan gwamnatin ta jam'iyyar APC, sannan yake riƙe da muƙamin jam'iyyar APC, me ya yi wa al'umman yankinsu? Ai hakki ne a kan shi, yana gwamnati, ya yi wa mutanensu abin da ya kamace su. Sai bai yi ba, sai yau killa wani ɗan dalili ko ya ɗan nemi wani abin da yake ganin ya kamata ya samu bai samu ba, wanda da can ya samu, an ce wani kuma ya zo ya ɗan taɓa, shikenan sai ya bijire ya hushi, sai ya tumbure, sai ya koma ya ce shi ya kafa wata jam'iyyar. Wata jam'iyya ce zai kawo wanda za ta kawo wa mutanensa ci gaban da jam'iyyar APC ke kawo a ƙasar nan da jihohinta?
Idan za mu koma batun tarayya, haka ake ta faɗa inda Buhari ya zo ya fisge mulki daga hannun Goodluck Jonathan. Haka ake ta faɗa inda wasu jam'iyyu sun ƙwace mulki a hannun wasu jam'iyyu. Ba ka gani abin da kake faɗa watakila farfaganda ne?
Ai batu na ya wuce maganar farfaganda. Na fa gaya maka cewa muna da abubuwa a ƙasa da za mu nuna ma al'umma da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha. Zatona za ka tambaye ni menene za mu nuna wa mutane, sai in ce maka to waje kaza mu je kaza, wuri kaza akwai kaza, kowace ƙaramar hukuma da kowace a yankin rayawa. Ba gwamnatin tarayya ke ba da kuɗin ba tukun ya yi kan?
Haka.
Idan shi Bola Ahmed Tinubu bai ba gwamnonin kuɗi ba, da me za su yi aiki?
Babu.
Ba za su yi aikin ba ai. Idan ka duba mutum ko makanta yake yi yau, ya san cewa ana aikin rayar da al'umma a jihar Nasarawa. Ko mai ƙiyayyanka, duk inda ka kai da ƙin Allah, sai ka yarda da haka.
Mu dawo saboda lokaci, mu koma ƙaramar hukumar ka ta Nasarawa. Kai ka kasance sabon shugaban jam'iyya ne wanda ka karɓi tsohon shugaban jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Nasarawa, Yusuf Adamu Auta. Gashi yanzu nan kai da sabon shugaban jam'iyya wanda ana kyautata zaton za a yi zaɓukan 2027 da kai. Me zai bambanta shugabancinka da shugabancin shugaban baya?
To alhamdulillahi, Alhaji Yusuf Auta ya yi abin da zai iya yi, kuma ya yi ƙoƙari, kuma na yaba masa. Ita shugabanci dama haka take, kowa da irin hikima da Allah ya bashi da irin tunanin da Allah ya bashi. Ya yi abin da zai iya yi na ciyar da wannan jam'iyya gaba. Akwai abubuwa da zan ɗora akan abin da ya yi, akwai kuma abubuwa da zan kawo na irin hikiman da Allah ya bani.
Me ka hanga wanda zai kasance muku ƙalubale wanda kana son ka magance shi?
Na farko, akwai 'yan ƙananan matsaloli, babu yadda za a iya ce maka siyasa babu matsaloli.
A ba shi yawa.
Akwai 'yan ƙananan matsaloli wadda a tsakanin 'ya'yan jam'iyya, wadda ni ina nan ina iya ƙoƙarina, kuma da yardan Allah na shawo kusan kashi 80 na harkan damuwa. Kuma kafin lokacin zaɓe, in Allah ya so ya yarda, za mu magance wannan damuwa. Baya ga nan, akwai al'amurra wanda irin yadda kake magana na cewa Ana samun ɗaiɗaikun mutane suna tafiya wata jam'iyya da sauransu. Sai mu duba masu zuwa wannan jam'iyyar da suke barin APC, menene mahimmancinsu a cikin al'umma? Kamar yadda na faɗi baya, menene rayuwarsu ta taimakawa al'umman da suke tare da su? Misali zan kawo maka. Yanzu ni ɗan Loko ne, a cikin garin Loko nake. Allah ya yi dalili, ya yi sila, bisa sanadi na wasu mutane aka kawo ni in shugabanci jam'iyyar. Ba ka da wani abin da za ka iya yi ka tafi Loko yau, ka nemi yadda za ka yi kai ka yaƙe ni, ka yi nasara a kaina da yardan Allah, bisa dalili kaza, ina tare da al'umma na 24 hours, sun san amfani na a rayuwa. Sannan damuwansu damuwa na ne, ciwonsu ciwo na ne, samu na samun su ne, rashi na rashin su ne. Saboda ina tare da su, ina cuɗanya da su, idan na samu na kan kai. Yau zan buga ƙirji in gaya maka cewa ni a matsayina na wadda ban taɓa riƙe wani muƙami ko na kansila ba, zan gaya maka cewa na yi borehole wajen guda biyar a Loko, na kai harkokin abin da ya shafi sola, makaranta, asibiti, na samar ma yara aiki, abin da ya shafi federal level da jiha. Duk na yi wa'annan abubuwa ta sanadiyyan mai gidana, Sanata Dr. Abdullahi Adamu. Na samu wannan connection, na kai wa'annan ayyuka, na kai training wanda an samar ma mutane sana'an yi, an ba su jari, abubuwa da yawan gaske. Kaga al'umma na sun amfana da ni, sun amfana da rayuwana. Babu dalili da zan je musu in ce ga buƙata na, sannan a ce al'umma na su bijire mini. Kamar yadda na gaya maka, mai girma gwamna AA Sule ya riga ya gama shimfiɗa na duk abin da ya kamata ya yi wa jihar nan. Za mu je ne kawai, gona ta yi yabanya, har ta yi goyo, ta yi komai, za mu ƙarasa mu ci mu sha, mu gode wa Allah na abin da ya yi. Misali, Loko yau idan ka tafi, ayyuka na mai girma gwamna ya mamaye ƙasan, ya yi hanyoyi wanda ya shafi cikin garin Loko, ya ba da wutar lantarki, ya ba da ruwan sha, ya gyara makarantu. Ka gane ko?
Sosai.
Ya gyara makarantu, ya ɗiba tsatson garin, tsatson ƙasan, 'ya'yan ƙasan sama da mutum biyar suna cikin gwamnatin nan dumu-dumu, wadda kuma 'ya'yan kuma Allah ya musu albarka. Kowanne yana da abin da ya ɗauka na ɓangaren abin da yake taimakawa al'umman ƙasa. Kowannensu, musamman ainihin shugabanmu, shugaban tafiyanmu, Honorable Aliyu Tijjani. Duk abin da ka san mutum ya kamata yi wa al'ummansu, wannan bawan Allah yana yi. Yasa muke bin sa sau da ƙafa, muke ƙara ƙarfafa shi, ba don komai ba, yana bin wannan gwamnati sau da ƙafa saboda abin da gwamnatin nan take yi mana, wallahi tallahi tsakaninmu da ita sai dai Allah. Kuma wannan magana da nake gaya maka, matsayina na shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, a ko'ina wannan ayyuka ya zagaya. Idan ka tafi Udege akwai titi, yanzu sai ka hau titi tun daga mararraban Udege, ba za ka tsaya ko ina ba sai ka fito junction na Kokana.